Masoya ga Mustapha Muzika nema likita gana ko masoya, likita gana ko masoya, soyayya.
Likita gana ku masoya.
Soyayya.
Likita ne na ku masoya. Soyayya.
Ga shiri domin ku masoya.
Soyayya.
Tsarin soyayya ku koya.
Soyayya.
Ga shiri mai daɗi babu ƙarya.
Masoya.
Likitan masoya na ku ne soyayya.
Likita gana ku masoya.
Soyayya.
Likita ne na ku masoya. Soyayya.
Shi so cikin sana da daɗi.
Soyayya.
Nan mai sa yana zumuɗi.
Soyayya.
Ya biyo mai sansa su yi taɗi.
Masoya.
Likitan masoya na ku ne yan soyayya.
Likita gana ku masoya.
Soyayya.
Likita ne na ku masoya. Soyayya.
Likita.
Soyayya.
Masaurare, barkanmu da haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin ku mai farin jini, wato shirin likitan masoya kenan, wanda kowane mako ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 yake zuwa muku daga nan kafar yada labarai ta Guarantee Radio hasken al'umma. Ni dai sunana Abdullahi Sani Doguwa, wanda kuma kamar kowane mako ɗin duka abokanan aiki da shi babban oga da antin masoya duka muna tare domin tattauna batutuwan da za su amfane mu baki ɗaya cikin yarda Allah. Shamsiya, barka da safiya.
To barkanku dai masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri naku mai farin jini. To ai mun bar wa likita ne ya magana.
Ai.
In mai girma likita bai dora ba, mu ma fara babatu ne ko ba haka ba doguwa?
Wani mulki yake ji da shi ne yau, kin gane?
Yau da ya tara mun ƙasa ake kenan. Yau wata ƙasa ake tara mu.
Wani mulki yake ji da shi, kin san.
Dogo, wani abu nake, ka dai ga bincike nake ko? Ka dai gani bincike nake, Kuma sai a tara mun ƙasa tsakanin da girman Allah.
Nazari kake, kake, bin kwakwafi kake. To ai manyan kenan, girma ne.
To ba dan ba da na ce manya akwai kalmar da ake faɗa akai, to amma ba zan faɗa ba anan.
Yawwa, to.
Eh. Masu assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin wannan shiri na likitan masoya da ya saba zuwar muku a kowace Lahadi, kamar yadda shi Malam Abdullahi Sandogo ya faɗa, da misalin ƙarfe 9 na safiya zuwa ƙarfe 10. Shiri ne dai wanda kamar yadda aka sani wanda yake tattaunawa kan dukkanin wani abu da yake da jibi da wannan lamari na soyayya, wanda masu nazari akan shi suka ce ba a iya masa.
Kuma ba shi da ƙarshe.
Kuma ba shi da ƙarshe. Sai dai kawai kai iya bakin fahimtar ka, watakila kai abin da yake ciwo ne a ɓangaren al'amarin soyayya, a gurin wani kuma magani ne. Eh, to, ka san ita akwai da akwai jimurɗa sunan wani fim. To lamarin soyayya ba inda bai kai ba, ba kuma inda bai wuce ba. Fatan dai za a yi babban ginshiki dai abin da ake da buƙata shine a yi soyayya dan Allah.
Shine mataki na farko.
Idan aka yi ta dan Allah, to a dukkanin wasu cakuɗeɗeniya da take a cikinta, walau mai daɗi walau mai abin nan,
sauƙi, kuma za a ga buɗe daga Ubangiji ɗin wanda saboda shi ɗin aka yi.
Za a ga buɗi daga Ubangiji. Amma da zarar ka nufe ta ko kin nufe ta da wani abu na daban, to Allah sai baka da iyawarka.
Sai ƙalubale iri-iri.
To dai muna fatan an yi makon nan tun daga ran Lahadi ya zuwa wannan Lahadin, dukkanin masu bibiya masu cin wannan shiri suna cikin ƙoshin lafiya, kuma ana dakon wannan rana kamar yadda a hali yanzu mu ma muke ta tsalle da zuwanta. Malam Abdullahi.
Na'a, tsalle sosai da murna. Ai ka san mu ma ba daga baya ba.
Dama an ce Shamsiya fa ke ma dai tam.
To Shamsiya dama.
Ina. Ai mu ma muna layi, muna ruwa tsindin.
Kina
Ni dai na daina cewa komai, an ja mun kunne.
An ja ma kunne.
An ja mun kunne.
To kuma wancan satin da bata zo ba aka fasa wani kwai ko?
In wannan kwai.
A wannan kwan nan. Ba sauraron, bari mu gayyato Kabiru Adam waƙarsa mai taken abin da rai ke so, mu dan shakata da ita. Idan muka dawo kuma insha Allah za mu a tsunduma cikin shirin, mu ga ta yadda ya kamata mu fara kamo ragamar shi. Yau dai a ogogi na su suke da ragamar shirin, ni kawai dan sharhi ne, in sun tankaɗo in tankaɗe. Fata za a dakace mu ga wannan waƙa ta Kabiru Art.
Ni Abin da rai ke so, idanuwa na so, kin bani so ƙauna ba zan yi wasa ba.
Abin da rai ke so, idanuwa na so, na samu mai sona ba zan yi wasa ba.
Sarauniyar mata sunan ki ne amsa, jiyo ki mun fara'a kallon ki bai ginsa, riba a soyayya kullum nake kwasa, taho mu haɗa ƙarfi ƙauna mu bunƙasa, a dinga nuna mu mu zama abin duba.
Eh, da wanda na saba da shi nake tare, ba mai yi mun gori ya ce da ni bare. Kasancewa ta da kai yan mata na kere, ashe in ƙyale ka ai dole zan bore, da san ka zan rayu ba zan guje ma ba.
Eh, barazana ba ta sa masoyi yayi baya, idan da rai rabona ta yaya zai ɓuya. Ina da ke mai zai sa ni duba kan hanya, zance da ke kanwa kice da ni yaya, abin nufi ƙauna ba za ta yanke ba.
To a gaishe da wato fasihin mawaƙi Kabir Ata cikin wannan waƙa tasa mai taken abin da yake so. Fatan dai abin da yake so zai zama alkhairi a gare mu baki ɗaya kuma ya kasance sila ta zaman mu lafiya a duniya nan har ma ya zuwa ranar gobe. Malam Abdullahi, ko ba ka ba?
Gaskiya ne, kamar duk abin da ake fata shine nan gini ake kuma a shiga cikin ginin da yarda Allah ranar sakamako ɗin.
To ina ganin kamar yadda bisa ga al'adar wannan shiri take, idan muka fara a farko farkon farawa akwai sakonnin nan da mukan yi dan ba da tagomashin su wanda aka turawa ababen ƙauna, kama daga namiji ya turawa a bar ƙaunarsa mace ta hanyar rubutaccen sako ko kuma ta kaɗan kashe muryar nan da ake yi.
A ɗan aiki da shi.
A ɗan karanta shi ta WhatsApp a voice note, ko kuma ke idan kin ji saƙon ya ƙayatar da ke, ki tura, wato ki rubuta shi ki tura abin ƙaunarki, walaƙila a lokacin bacci, lokacin wayewar gari, ko kuma lokacin kawai da aka yi nishaɗi, tsintsin soyayyar ne ɗan yi fur a zuciya, to sai a rubuta a tura.
Sai a ɗan aiki da shi.
To ina ganin a wannan makon bari kai tsaye zini zan fara karanta wannan saƙon wanda muka same shi daga wata baiwa Allah daga dandalinmu na WhatsApp, amma dai sunanta wato ina ga Rafi'a daga unguwar Gaida. Duk da saƙon ban ɗauko shi duka ba, amma dai rubutun nata ne, sai dai ya kwaskwarima da aka yi. Sakon ya ce kwalliyarki na tsaye da jinin jikina yayin da kyan idonki yake tsaye da ganina cak, murmushinki kuwa shine yake tsayar da tunanina. Barka ki da safiya sahibata. A'a. Ina karanta sako dogon rawa.
To, a ni na ga abin da ya hango a yi ma eh.
To shi ke da ba bincike ko? Ya ce kwalliyarki na tsaye da jinin jikina. Wato ta rubuta saƙon ne a zuwan ta tura wa namiji mu kuma sai muka sarrafa shi.
Mayar da shi eh, sai shi ya aiki.
Ya ce kwalliyarki na tsaye da jinin jikina yayin da kyan idonki yake tsaye da ganina cak. Murmushinki kuwa shine yake tsayar da tunanina. Barka da safiya sahibata. Wannan shine saƙonmu na farko wanda ke ma idan kin ji miki zaki ɗauka shi ki.
A'a, ni tuni ya yi man da to dama namu ne ai.
To yana ganin a ƙara shi sau ɗaya. Ya ce kwalliyarki na tsaye da jinin jikina yayin da kyan idonki yake tsaye da ganina cak. Murmushinki kuwa shine yake tsayar da tunanina. Barkanki da safiya sahibata. Ko ka karanta ko kuma ka rubuta sai ka tura.
Ko ka rubuta.
Duk wanda kai in Allah so ya yarda zai zama abun.
Kuma ido da ido za ka karanta shi duk go ne.
To, akwai saƙonni a ɓangaren ki sun zama a sun yi shirya ko kuma in karanto na biyun?
Eh, sun shirya.
To a shiryo mana su.
Wannan ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ka nawan. Soyayyarka ta zame min tamkar wani zare da a kullum ake jan shi yake ƙara tsaho.
Subhanallah.
Burina a kullum shine mu kai ƙarshensa.
Shi zaren.
Wato fatana mu kasance a tare cikin inuwa ɗaya domin sake gina sabuwar saƙa a inda za ta yi mana amfani. Mai ni.
Mai ni. Mai.
Ni.
Kuma ni.
Sake karanta shi mu ji.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka nawan. Soyayyarka ta zame min tamkar wani zare da a kullum ake jan shi yake ƙara tsaho. Burina a kullum shine mu kai ƙarshensa, wato fatana mu kasance a tare cikin inuwa ɗaya domin sake gina sabuwar saƙa a inda za ta yi mana amfani mai ni.
To, ban sani ba ko ɗan abin da nake tunani ko kun gano shi kuma shi zaren ai ba za a so a ce ya ƙare ba. A ce a je ƙarshen sa?
Ai ta tafiya,
ai ba za a so in ya je ƙarshe ai akwai annan matsalar take ai.
Sosai ma.
Amma dai a ce tun da zaren yana yin nisa to ya ta tafiyar a haka.
Saƙa a haka.
Illa iyaka dai yayin da ake yin saƙar to a hanyar saƙar da ake za a dinga samun abubuwa na farin ciki da jin daɗi, watakila zai tafi da hadda irin kulawa, yabawa, zamantakewa, aure, komai dai zaren da yana ta tafiya.
Saboda haka kaga in yana tafiya kamata ya ɗan yi nisa sai a tsaya a ɗaure.
Yawa.
A ɗan yi ɗaure mai ƙauri, yawa, matse sai a ƙara yin gaba sai a ɗaure sai ya fi ƙwari.
Amma idan aka ce ya ƙare kuma a ɗora wata gidan rayuwa aure, to ita wasan ya sunanta. Ai ga malamai. To wannan kuma saƙon na biyu daga ɓangare na ya ce, ke ce zinariyata, ma'abociyar walwali da ma'abociyar walwalin da haskenki ke haskaka sararin samaniyar zuciyata. Ke ce bishiyar da ke samar da sassanyar iskar da ke sanyaya zuciyata da gangar jikina. Ina son ki fiye da adadin tsirran da kika taba gani da wanda baki taba gani ba. Ke ce zinariya ma'abociyar walwalan da haskenki ke haskaka sararin samaniyar zuciyata. Ke ce bishiyar da ke samar da sassanyar iskar da ke sanyaya zuciyata da gangar jikina. Ina son ki fiye da adadin tsirran da kika sani da wanda baki sani ba.
Turƙash. Har wanda ba a sani ba.
Adadin tsirrai.
Ba iyaka kawai.
Ban sani ba, ni ba malamin abin nan gona ba ne kowa, amma ban sani ba ko akwai da zai ce ya san adadin tsirran da suke a duniya.
Gaskiya abu ne mawuyaci.
To shi san da yake mata yana son ta adadin tsirran da ta sani ko ta gani.
Kaga ba shi
da wanda bata sani ba ko bata taba gani ba.
Ba yanda ma za a yi a kwatanta shi kawai malala gashin tunkiya na yara.
To ya ce ke ce zinariya ma'abociyar walwalin da ke da haskenki ke haskaka sararin samaniyar zuciyata. Ke ce bishiyar da ke samar da sassanyar iskar da ke sanyaya zuciyata da gangar jikina. Ina son ki fiye da adadin tsirran da kika sani da wanda baki sani ba. My sweet.
Sako ya je inda ake da buƙata. Wannan kuma ya ce kamar yadda baki ya gaza furtawa, haka zalika jiki ya gaza nunawa, sannan zuciya ta gaza kwatantawa. Ruhinka ne kaɗai ya san yadda nake jinka a cikin jikina sakamakon ziyarar da yake kai wa ruhina a kowane dare. Ina son ka ba zan daina ba har abada. Kamar yadda baki ya gaza furtawa, haka zalika jiki ya gaza nunawa, sannan zuciyata ta gaza kwatantawa. Ruhinka ne kaɗai ya san yadda nake jinka a cikin jikina sakamakon ziyarar da yake kai wa ruhina a kowane dare. Ina son ka ba zan daina ba har abada.
To waɗannan su ne saƙonninmu na wannan makon guda biyu daga ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata, wanda muke fatan in Allah ya soya da za su taimaka wajen ba da tagomashi da ba da siga a cikin lamari na soyayya, matuƙar an yi ƙoƙarin yin tura su ga ababen ƙauna. Yanzu kuwa yana ganin bari mu gayyato wato Mustapha Mazika mu dan shakata da wannan waƙar tasa mai suna Salon Ƙauna. Idan muka dawo kuma insha Allah za mu tunkari shirin nan ka'in da na'in, a fatan dai za a dakace mu.
Kina baiwa amana
Zan riƙe na adana tilo.
Zan kula ke ma kula.
Zan kula ne da kai ne.
Zuciya ɗaya magana ɗaya.
Babu ja karkaja.
Salo-salo na ƙauna ne, ni a yanzu na shirya. Tafiya ta so biyo, ni da ke mahau hanya.
Salo-salo na ƙauna ne, ni a yanzu na shirya. Tafiya ta so miyo, da ni da kai mai ɗau hanya.
Soya kan ki bani jin kunya, sallama idan na yo amsa mini babu jayayya. Hanzari mu bari ya
To a gaishe da wato Mustapha Mazika cikin wannan waƙa tasa mai taken salon ƙauna. A fatan dai za a yi ƙauna salo-salo kuma salon da ke ya dace abun koyi. A Shamsiya da Malam Abdullahi, kai tsaye za mu tunkari wannan maudu'i namu da muka ɗauko shi kusan makonni 2 kenan, wanda muke sa ran sha Allah a yau za mu karkare shi, na batu akan soyayya wadda ba a furta ta ba, wadda ni da kai da ke ina ganin da masu mu da yawa sun aminta da cewa tana da matuƙar tasiri a lamari na soyayya.
Haka yake.
Kuma tana ba da gishirin da soyayya da yawa ba ta iya ba da makamancin irin shi. Soyayya ce wadda a aikace take ita. Ba wai sai an furta ba sannan za ta, a'a, ita a aikace take. Wataƙila lokacin da za ta fara ba soyayya ce mai zurfi ba, kawai dai irin burgewa ce, daga nan abin zai fara a hankali a hankali a hankali har a tsakanin ku juye zama soyayya.
Kuma ka san shi duk abin da aka ce an yi shi a aikace ya kuma wanda za a yi ta faɗar an za a yi ɗin ko ana yi ya fi shi tasiri.
Kwarai da gaske ma kuwa. Kuma idan mutum ya koyi soyayya a aikace, ma'ana soyayyar da ba a furta ta ba, to akalla namiji ya kaucewa wani abu daga ɓangaren mace. Misali kamar irin yanga, jan aji, jan zare, bari in yi tunani, a ɗan dinga jan ka a ƙasa ta tabbatar da cewa kana son ta. Idan ka je ka ce wa mace kana son ta, ko gamu da ita ka nuna mata kana son ta, bisa ga ɗabi'ar ɗaya mace, to duk ko da tana son naka, ce ta jima tana son ka, ka zo mata da wannan maganar, to sai ta dan nuna maka cewa za fa ɗan yi wani tunani ko za ta ɗan yi wani nazari kafin ta baka amsa. Wanda a wannan lokacin kai kana nan kana fama da tashin hankalin soyayya ta, ita kuma tana ƙara janka domin ta tabbatar da cewa shin da gaske ne.
Da gaske.
Idan ku daman can kwata-kwata ba ta son ka, a lokacin za ka fara ƙoƙarin tusa mata soyayya, to a lokacin mutum ya shiga ku ya lalace. Domin kai kana nan zuciyarka kamar za ta babbaka ka, ita kuma tana son tana ƙara janka. Kai kuma a wannan lokacin
Ai idan ma an yi sa'a ta tana da kai kenan.
Yawwa.
Ai in ka ga ma ta tuno ka sai da in ta ganka. Ko kuma an yi idan tana son ka shine ma za ta rinka tunanin.
Shi ne gaskiyar magana. Ko kuma to amma idan aka ce ba
Ka gane ko? Idan babu ɗosanan so kwata-kwata, to daga lokacin da kuka rabu, kai
Shikenan ta
To ta ajiye
kana can
manta da babin
abin iyanan.
kana kasuwa kana tunanin Allah ya taimake ni.
rayuwarka. Duk wani bugun numfashinka kai.
Eh, kuma take tunani yanzu?
Yauwa, kana kaza, duk bugun numfashinka da san yake tafiya. Ita kuma a lokacin tana can tana harkokinta.
Ta ma manta da kai a
Ta
To
rayuwarta.
manta da.
inda abu yake da tasiri wajen soyayyan nan na aikace shine dama kamar ta hanyar kallo, ta hanyar saƙonni, ta hanyar makamancin irin wannan na bayan fage, ka cusa mata san. Ai san ake shigar da shi mataki-mataki a hankali a hankali.
To kaga kamar yadda muka fara karantowa har ya zuwa kan na shida. To kaga idan kana da dabara da hikima da ilimin cusa wa mace soyayya ba tare da ka furta mata ba, to ka tsallake wancan taragon siratsin na ka ce kana son ta ta dinga ja
Mm.
A ce ka tsaya a yi tunani.
maka aji, eh, ka tsaya a yi tunani, ka tsaya a yi shawara, ana ba za kuma ta furta maka cewar eh ta amince din ba, sai dai kawai idan Allah ya taimake ka kana da dabaru, dabarun kuma a yanzu wanda za ka yi saurin kama zuciyar mace, kamar yadda matan yanzu yawancin da ba kasaitattu ba suka abin nan, shine ta yadda za ka dinga nuna cewa fa kai ba kowa ba ne ba, kana nuna fa ka ma zama yaron ta boyi boyinta. Ka san mace tana son wannan, ka ce kana son ta, to ta ga abin magana ta gaskiya.
Eh, ta gani a aikace kawai a zahiranci.
Idan ka ce kana son ta kawai ka ganta ka nuna kana son ta, to tana so ka nuna damuwa, ka zama boyi boyi, ka zama rayuwarka kusan baka da komai, kawai sai kyautata mata, nuna ka eh shine za ta.
To shi ne za ta yarda ɗari bisa ɗari cewa lallai lallai wannan da gaske.
To idan ka iya tura soyayya a aikace kamar yadda muke faɗa, to ka tsallake dukkan wannan siraɗin. Ka tafi gurin da za a yi soyayyar ana son naka kana so ba tare da an maka wancan abin da kake ganin wulakanci ba ne.
Ai ka riga ka wuce wancan, saboda haka ita ma kawai ta kamu.
Mm. Wataƙila ma za a kai matakin da kullum tana tunanin yaushe zai faɗa min, yaushe zai furta min, yaushe zai kaza,
Yaushe zai faɗa, kullum fargabarta
Eh,
yaushe kaza, yaushe
yaushe zai gaya min cewa eh
tana ta yaushe zai
zai faɗa ko ba zai faɗa ba,
ko ba zai faɗa ba.
baya ga tarin tunani da zai addabi zuciyarta, shin wannan da gaske.
da gaske yake ko ba da gaske yake ba. Duka irin makamanci irin wannan sai ya taru mata a zuciya, zai zama cewa lokacin da ka aika da saƙon wani ma Kamal har a shiga soyayyan a tsunduma zai wuya dukkaninsu wani ya gane cewa ga lokacin da na furta cewa ina son ki
Mm. Mm. Mm.
A
Mm.
ko ga lokacin da kika furta kina so na.
ina ai ba zai
Mm.
Wani daga lokacin gaba ɗaya sai a shiga Kogin a nutse ba tare ma da an ce an yi irin gabatar wannan da masoyi yake na farkon
Mm.
Ai ba a wannan maganar.
zuwa kuma kamar A'a, shi saboda gaba ɗaya gangar jikin, ruhin zuciyar gaba ɗaya sun yi tarayya wajen soyayya da ƙaunar juna tun saboda haka ba sa buƙatar wannan
Komai.
Wannan bayanin ko ni ai ga abin da nake nufi.
bayanin da wani matakai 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 wanda mafi yawanci suna zuwa da wahalar da juna. To mafi yawanci su sun tsallake wannan matakin.
Magana ta gaskiya, kalma guda biyu mai sauƙi, soyayyar da za ka gina ta a aikace ta fi sauƙin isar da sako, ta fi daɗi, ta fi annashuwa akan wadda za ka je ka ce kana so a ce maka zai maka tunani.
Kuma matsalolin cikinta
Ta fi ƙarko kuma.
Eh, ta kuma fi ƙarko.
ba su da tarin yawa, musamman idan ka bi wa'innan matakan. Dole in kana wacce soyayyar kaga zaka ga bi matakan nan, lokacin da saƙon ka zai je har a karɓe ka, lokacin kaga baka da wata damuwa kawai kai ka riga
So ake maka tura.
Eh.
So ake maka furta cewar wance ina son ki fa, kullum tana zulumi.
Allah Allah ake ma in kawai ita ta riga ma ta shiga.
Ta riga ta rikice. Wato daga sanda muka fara yin wannan gabatar da wannan shirin na soyayya a aikace, akalla na samu sako daga mata ban san adadin shi ba.
Ta yi nisa. Mm.
Su shawarar da suke nema yanzu a guna shine duk waɗannan abubuwan da muke faɗa daga farko zuwa yanzu, yawanci akwai mazajen da suke musu irin shi, kuma na tabbata ba su kuɗi ba ne, mutane da mata da yawa suna cikin wannan abu.
Mm.
To wai shawarar da zan ba su shine, shin ya kamata su su je su ce suna son namijin?
Mm. Kaga sun riga sun so hannu kawai.
Ko kuwa za su ci gaba tafiya a haka? Wata ta ce ita akwai wanda yake santa a gefe, wallahi kamar mai ta yadda yana santa, amma ita ba shi yake mata irin wannan soyayyar ta zahiri ba, ita wancan take so ba shi ba.
Mm. Mm.
Dan Allah me ya kamata ta yi? Na ce wannan ki ci gaba da bibiyar mu, kila za ki samu sata amsa ina idan muna gabatar da
To ka gani.
Eh.
wannan shirin. To kamar yadda muka ɗauko magana doguwa da Shamsiya, da farko dai muka ce akwai magana sata kallo, akwai yawan kamba makwalliyarta, akwai nuna mata damuwarka idan baka ganta ba kwana biyu, akwai yawan aika mata saƙon gaisuwa ta wajen ƙawayenta, akwai yawan zancenta a gaban waɗanda suka santa, akwai aika mata kyautar bazata, wanda a makon da ya gabata muka yi ɗan yi tirjiya sosai akan wannan batu na aika mata saƙon kyautar bazata, inda Hashim ta ba da misali da abin da ta ga an yi a gabanta.
Mm. Mm. Mm.
Saurayi ya ɗauki takarda ya rubuta "I love you", ya sai biskit ɗin da bai wuce ₦50 ba, ya nannaɗe takardar da shi ya tura wa budurwarsa.
Mm.
Ana kaiwa da ta buɗe biskit ɗin ta ajiye a gefe, takardar kawai take kallo tana wani murmushi mai ratsa zuciya, saboda saƙon da yake so ya isar ya je yadda ya kamata.
Mm.
To kyautar ba zata ba wai ka je ka kashe 20,000, 10,000 ka tafi shopping kai mi a'a.
Ina. Ba ma zancen kuɗi ma a cikin kyauta ta.
Abin ₦50 ma ya ishe ka.
Abin ₦50 ma ya ishe ka kyautar ba zata.
Mm. Mm.
Shi abu in dai da gaskin ne akwai soyayya tsakaninka da mace, to abin da zaka bata ba shi da kaɗan, ba shi da yawa.
Mm. Ba wai yawansa ko girmansa ake duba, a girmanka a wurinta ko kuma girmanki a wurinsa
Sai
Ko kuma girma ko kuma
shine abin da ake duba.
doguwa,
darajar soyayyar ku.
Mm.
barka ji wani abu.
Mm.
A watakila ga mace a nan za ta iya ba da cewa haka ne ko ba haka ba ne.
Mm.
Idan ka ga mace tana damuwa da kai mata kyauta abu mai girma ko kuɗi, to gaskiyar magana ka ji ka tomo soyayya ka tare da ita.
Mm.
Soyayya ta gaskiya ba ta ke soyayya ta gaskiya ma ta ma so ka ba da abin da irin kyautar nan ta yara.
Mm.
In za ka tafi ka ɗan sai alewa mai tsinke, eh, ka ɗan sai wani abun da in ka je dai, eh, kuna zance kuna ɗan nishaɗi, kana ɗan irin ka dai gane dai.
Eh. Ɗan cakuleti yawwa. Mm.
Mm.
To irin wannan abubuwan, yawwa,
Ko ka ga abu na marmari irin nasu na mata, ɗata, agwaluma, ka tura mata.
ka sai mata. Yau to wannan su ne kyautar
To ai akwai wata ƙawarta a nan gidan.
eh.
Muna tafiya da ita abin nan na aiki, ita ba abin ita agwaluma take so. Ko ba gane ba, to in ka fahimci cewa irin
Mm.
Ga abin da take so.
wannan abin take so, naira 50, naira 100 saya mata ka bata.
Eh, in ka bata sai ka ga ba ya kai. Mm.
Shi wancan kyautar ta abu mai yawa abu ne na badangarci da Malam Bahaushe yake cewa abu ne da yake zuwa watakila sau ɗaya a
An wuce wurin. Yawwa. Yawwa.
Yawwa, a shekara.
lokaci mai tsawo, eh, ko a shekara ko a watanni.
Yawwa, wani lokaci zuwa lokaci.
Ko a watanni.
Mm.
Amma idan ya kasance duk sanda take da buƙatar wani abu, akwai wanda ni na sani jiya ta kira ni a waya muna magana da ita, sai nake cewa ta online yanzu ina aiki, ta yi magana, sai take ce min ai ba ta da data, kuma wanda yake turo mata da datar bai turo mata ba.
Mm, bai tuno ba.
Na ce wannan wane ne ku haka kike da banki? Ita ce wallahi saurayi na ne.
To a yawanci zaka ga gaskiya mata komai rashin kunyar ta, in har zaka ga kullum tana tambayar ka kawo kawo, to fa akwai wani a gefe wanda shi shine na gaskiya, kuma ba za ta taba kallon ƙwayar idon shi ta ce ta kawo ba. Kai wannan na gefe da kullum ake ce kawo, to kawai ka ɗauka kai an mayar da kai banki. Daga ranar da aka ce kawo baka bayar ba, to fa zaka nemi soyayyar ka ka rasa. Amma akwai wani na daban wanda zai yi wahala ka ga mace duk tsagerancin ta ɗaga ido tana tambayar shi abubuwa.
Shi kunya sama ake ji.
Kunyar Shi ake ji kuma shi ɗin ake so da gaskiya. Saboda haka in kaga ana wani kawo kawo an mai da kai wani saniyar tatsa, to akwai bayani a ƙasa gaskiya.
To ina ganin bari mu dora a daidai wannan lokaci a cikin shi wannan wato abubuwa da su masanan suka faɗa, inda abu na gaba shine suka maganar, ban sani ba wani doguwa kai ta yana za a kalli wannan abu. Suka ce ka dinga bayan duk kai waɗancan abubuwan daga na farko zuwa kusan na bakwai, to abu na gaba shine ka dinga kiranta da wani suna na musamman. Duk macen da kai waɗannan abubuwan daga na farko zuwa na bakwai, ta tabbatar da cewa a lokacin santa kake. Sai dai kawai tana ta Allah Allah ka faɗa, tana ta tunanin ya za ka faɗa. To sai ka zo kuma ka canza, idan sunan ta kila Shamsiya, sai ka fara faɗa kuma wani abu na daban wanda yake da alaƙa da soyayya.
Mm. Mm.
Kai kaɗai ne dai kawai ka ɗabi'antu da kiranta da wannan sunan.
Eh, kai kaɗai ne kawai ka ɗabi'antu da wannan. Bayan duk kai waɗancan daga farko zuwa na bakwai, ta gamsu duk wanda kai wannan ta yarda cewa santa kake.
Mm.
To kuma sai ka ƙara abun kala, sai kuma ka canza mata suna daga Shamsiya, an ka ganta sai ka faɗi wani abu wanda yake da alama da ƙauna.
Mm.
Mm. Wato wannan gaba ce da take da tasiri sosai.
Mm.
A lamari na yi wa suna kwalliya ko na canza shi ko na samar da wani, in zan tuna mun yi magana a kansa shekara ɗaya ko biyu baya.
Mm. Mm.
Duk lokacin da ka shigar wannan tsarin, misali kamar yadda ka faɗa, kamar sunanta Shamsiya, tunda ita za mu misali da ita kan mu ɗauko wata ta ce da ita muke.
Mm. Eh, ta ce da ita ake ba.
Yauwa, kila in ka ga ƙaninta ko ƙanwata ko ƙawarta ko wa da sauransu, za ka iya tura mata saƙo.
Mm.
Maimakon da kana cewa da Allah ki gaishe min da Shamsiya,
Mm.
Mm.
da Allah ki gaishe min da kyakkyawar yarinyar nan ko kyakkyawar ƙawar nan take.
Mm. Mm.
Idan ta je haka za ta faɗa.
Haka za ta faɗa.
Mm. An ce in gaishe da kyakkyawar.
Ta ce ke kin jiwa ne dan tsirfa har da wani ce an ga da kyakkyawar ƙawar nan tawa. Ana ɗan gadda ita kuma haushi take ji yasa ta gaya mata wannan abun haka ana ga gatsi ne fuska.
Ita kuma ita kuma da ta ji saƙon wancan suna na daban daga wancan ɓangare, to sai kaga an hau murmushi, an hau
Mm.
Yauwa, to yana da tasiri
nishaɗi.
Ko ta gaishe mun da kanwata.
Mm.
kamar ka sake faɗaɗa saƙonka ne.
Mm.
Yawwa.
Shine kawai a taƙaice.
Bayan haka ka san
Eh, a taƙaice kenan.
Yauwa, a taƙaice kawai ka sake faɗaɗa saƙonka ne.
Eh, ka elaborate sosai.
shi irin wannan suna wani lokacin zaka ga ma musamman a lokutan baya, tun da yanzu na ga abin yayi sauƙi, sai
Yauwa.
Mm.
kaga an haɗe da farkon sunan shi da farkon sunanta, sai ya ba da abu ɗaya kawai sai ya ringa kiranta da shi.
Eh, eh. Mm.
Ita ma kuma wannan kalmar za ta ɗauka ta ringa gaya mai gaba ɗaya, kaga sun zama suna ɗaya kenan.
Mm. To amma misali Shamsiya, kamar a matsayin ki na mace yanzu, bari mu dan samu sata amsa.
Mm. Mm.
Kamar a ce soyayya ake yi a haka, tunda a har yanzu ba kai matakin da za a ce an furta ba, amma dai a aikacen te take tafiya, kuma a hakan ka katange zuciyarta daga sauraron kowa.
Mm.
Sai ka zo matakin da za ka fara kiranta da wani suna na musamman. Misali kamar wani suna ne ke da tasiri a tare da ya mace.
Irin su gimbiyata, kyakkyawata, farin ciki na, irin wa'innan sunayen haka gajejjeru ma ba sai masu tsayi ba.
Mm. Mm. Mm.
In kai amfani da su dole za ta san akwai wani abu, dama can ta sani, amma in ka ƙara riƙe su gam gam gam, ka ƙara riƙe wani babban makami ne da za ka yaƙe ta da shi.
Mm. Mm.
Takardar takararka a hannu.
Mm. Amma misali na ga muku yau kuku da raga ni ɗan tambaya da sharhi ne kawai.
Mm.
Misali kamar yanzu abin da suka faɗa kamar gimbiya ta, kyakkyawa ta, wannan kamar zai alakantu ne da ana tsakiyar soyayya a fahimta ta.
Mm.
Shi kuma wannan kamar ana abun baka bayyana shin ba, kana ƙoƙarin dafa zuciyarta ne da soyayyar. Kai baka ce kana so ba, ita kuma tana ta Allah Allah ka ce kana so din, amma kun gamsu cewa akwai son a tsakaninku.
Mm. Mm.
Kina dogo, kana ganin kamar ya ce kyakkyawa ta, ka ga shi wanda kyakkyawa ta.
Mm. Gyaran da Shamsiya za ka yi mata kawai shine wannan ta ɗin ita ce.
Mm, mm, mm. Yawwa.
Ka gane ko?
Mm.
Ta za a ajiye a gefe kenan.
Yauwa, ita za a cire.
Yawwa.
Mm.
Kin gane ko?
Mm.
Mm.
Amma in ta zo kuka gaisa ko ka tura saƙo, ka gane ko?
Mm. Mm.
Da sunan kyakkyawa ko da sunan mai ladabi ko mai biyayya ko mai tarbiyya ko makamancin wata siffa dai mai nuna me ake cewa kambamawa da inganci da makamantan irin waɗannan.
Mm. A gaishe wanda kyakkyawa. Mm. Mm. Wani abu dai da zai sa ta ji ta daban. Mm. Kambamawa ko jin daɗi ko girmamawa. Mm, mm.
Kada ka ce ta ɗin, cire ta ɗin ka aje ta sai nan gaba sai ka ɗauko ta.
Mm. Ka ce kyakkyawa ta, to ka caka kan
Yawwa. Kana cewa ta kuma ai ka wargaza komai.
eh, ka wargaza komai.
Yawwa, yawwa, kawai ka bar shi kyakkyawa.
Mm. To abu na tara shine suka ce ka riƙa nuna mata darajar ta da wato daban da sauran mata.
Mm.
Ka san mace tana son wannan. Ta ji ita fa kaɗai ce. Ko duk da ta san Allah ya ba haka Allah ya tsara abubuwan ba, amma dai ta ji ita kaɗai ce. Kana tare da ita ka nuna mata fa duk duniyan nan fa ba fa wata, in dai ba mahaifiyarka ba, in dai ɓangaren soyayya ne, to fa ka baka da sama da ita fa, ita kaɗai ce. Ka dinga nuna mata ita ta daban ce fa, ita kaza, ita kaza, ita kaza, ita kaza, kana mata irin wannan abubuwa.
Wannan baya rasa nasaba da kishi da Allah ya halicci 'ya'ya mata da shi. Kwata-kwata ba ta son a rayuwarta ta ga an haɗa ta da wani abu ko an kwatanta ta, kawai ya zamana komai ita ce a sama. In ko menene.
Amma kafin ki nisa, duk da ba mun da muke magana ba kenan akai, amma zan ce ni a fahimta ta Kamal, ni ba na kallon wani a matsayin kishi. Ina kallon shi a matsayin san kai, domin ba na tunanin duk duniya akwai wanda ya fi namiji kishi.
Kishi ne. Duk da haka dai ita ma mace ai ka san ita nata kishin kawai tana nuna shi Ba wai san kai ba, kawai tana ɗauka a duniya ita kar ka kalli kowa sai ita.
San kai da yafi yawa ko?
Saboda haka duk lokacin da ka fara kallon wata ko ka fara nuna mata akwai wata a gefe, to kishin ta zai motsa. Daga nan za a fara faɗa. Amma in har za ka nuna cewa ita kaɗai ce, komai sai ita, ba wata, ba wanda ya kai ta, ko bata kai wannan matakin ba ka kai ta, to za a zauna lafiya.
Doguwa.
Kuma zancen wani kishi ba za ka taɓa ganin ya bullo ba.
Nuna mata darajar ta daban ce da sauran mata a gurinka.
Eh, wato akwai wani bature ne da ya rubutu, na manta sunan shi dai kai tsaye, akan yadda ake kama zuciyar mace. Daga cikin batutuwan da ya ɗauka masu tasiri akwai wannan maudu'in. Ka gane? Ka nuna mata Ita ta daban ce a cikin mutane.
Ka nuna ta daban ce ita. Darajar ta daban ce.
Ba kai da ita ba, a cikin mutane. Musamman a cikin 'yan uwanta mata. Ko a cikin 'yan uwanka, ko a cikin 'yan uwanta, ko a cikin abokananka, ko a cikin ƙawayenta. Ka nuna ita daban ce. Ka girmama ta fiye da su. Ka ba ta kulawa fiye da su. Ka gane? Ka zo ka same su su biyar, su shida, su bakwai, su biyu, su, ka gane ko? Kulawarka, kallonka, murmushinka, ka gane? Duk wani abu da zai sa mutum ya ji cewa ka ba shi lokaci, to tura mata shi.
Ka ɗaukake shi.
Sauran duk watsar da su baya. Za ta ji daɗi, za ta rinka fuffuka. Ka gane?
Dinga burin kasa.
Eh, za ta rinka burin ƙasa, tana shaƙo iska daga sama. Ai ita yanzu sarauniya ce. Wannan fadar ta ce, mulkin ta ne. Saboda haka hatta kwalliyarta nuna duk gurin ta fi su. Ko baka furta mata so ba. Ya na ga kin fi su kyau ne. A to ai an gama komai. Duk da dai Shams ya ba su dan ji daɗi daɗi ba. Ka gane ko? A ce ta fi su kyau. To amma ita za ta ji daɗin. Ka gane ko?
Kuma daman kai wannan shine target ɗinka.
Kuma dama kai target ɗin ka shine ta ji cewa ta fi su a wurinka. Ka gane ko? Wannan abun yana da tasiri sosai, kuma yana sa mace ta ƙara son ka sosai da sosai. Ko da matarka ce, ka rinka nuna mata cewa ita daban ce a cikin mata.
To amma kafin ka ɗora, gaskiya wannan abin da ka faɗa, ka san yanzu mafi yawancin
Saboda na ce za ki jawo shi, ki jawo shin mana, ina ruwana.
A'a, ai ina so ne a ƙara fito da abin. Mafi yawancin maza yanzu gaskiya ban sani ba ko nauyi suke ji ko kunya ko kuma suna ganin kamar zubewar kimar su ce da darajar su ta 'ya'ya maza. Zai yi wahala kaga an zo cikin taro ko a cikin danginta ko ƙawaye ya nuna irin gaba ɗaya duniyan nan ta fi kowa. Me isa haka yanzu abu ne mawuyaci. Kaga namiji yana nuna wa mace wannan fifikon a cikin al'umma.
To ni a fahimta tare da dai ba ni haka tambaya ba, na ga kuna kurake da dogo ne, amma ni in faɗi fahimta ta, shi kuma sai ya baki amsa irin ta ƙure juna da kuke yi. Ni a fahimta ta abin da ke saka wannan abubuwa ne da dama, amma abin da ni na fi tunani shine bisa ga ɗabi'a da rauni irin na rayuwa ta ƴa mace da yadda zuciyarta take. Idan ba laifi ba ne dan ka nuna mace irin wannan abubuwan, matuƙar akwai so tsakani da Allah, musamman ma ce matarka ce. In matarka ce kai mata wannan, dole ma kowa ya san cewa wannan ta ma cancanci kai mata abin da ya fi wannan, matuƙar tana maka ladabi da biyayya da za ka mata haka. Domin shine matakin farko da zai sa namiji a sarrafa shi, ladabi da biyayya, kwantar mai da hankali, ki mantar da shi kowace ƴa mace. Amma idan baki masa wanda mata akwai matsala. Idan ta ɓangaren 'yan mata ko idan ana soyayya kina waje, Namiji yana miki wannan, in ya zo ko a gaban waye zai nuna duniyarsa ga baki ɗaya ke ce. To abin da yake fara kama matsala kuma wanda ke ma za ki iya da ni cewa gaskiya ne. Idan 'yan mata suna tare ɗan namiji, to in dai yana mata irin wannan, kafin ya zo wani zamanta ya canza, ya koma na mulki. Ƙawayenta sai an gaya masu, bari ku gani yanzu, bari ku gani, ina nan, bari ku ga abin da zai zo yi mu. Ina tabbatar muku da wannan, ni nake riƙe da ragama komai a tare da shi, bari ku ga yanda zai zo ya mu. Ana fifika, ana tattokaro baki gaba, haka za a zo a ta kafin ka zo ta gama tsinka ka a gaban ƙawayenta, ta gama kunyata ka, ta gama kwanci maka zani a kasuwa. Saboda haka idan ka zo kai wannan abun gaba, duk wanda za ta kalle ka, za ta kalle ka ne a matsayin wani abu na daban. Darajar na ita tana tunanin ta nema kanta daraja da kima ne a cikin ƙawayenta, ba ta san kuma ta kwara kanta ruwan zafi ba ne, ta salibe jikinta baki ɗaya, ta salibe shi masoyin nata. To yawancin maza suna kiyaye wannan abun. Saboda haka idan kana mata wannan abun kai da ita, wani namijin ma ko kuma ce maza da dama, idan ka hango mace a cikin ƙawayenta ka tafi, to ba lallai ne mutum ya je mata irin wannan nuna ya damu da ita, irin nuna duk duniya ba kowa, saboda kana ayyana zuciyarka cewa kafin ka je ta ga riga ta gama kwance maka zani a gurin su, kana zuwa kawai ba za a ganka da kima ba.
Ba za a kalle ka da wani kawai dama, ita ta mayar da kai kawai irin ƙasan.
Sai ka kawai suna maka wani kallon tara saura kwata, ana gaishe kamar na wuni a tsayen nan, irin gaisuwar ta mai sufurin a ɗan sama ta su, amma kai irin wannan gaisuwa ta riga ta gama to ta riga ta gama zazzage ka saboda ta nuna musu cewa ita fa mai iko ce, ta isa.
A dai nuna dai kai din ba kowa ba ne ba, kai da ka so kana nuna ita wata ce, ita kuma ba ta da abin yi ta nuna. To doguwa, ba mu san kai me za ka ce ba, duk da ni ina da abun faɗa.
Wato kusan ba haka ake nufi ba kai tsaye. Ka gane?
Eh, da ni fahimta ta na faɗa.
Yawwa, ba ana nufin ka je ka durƙusa ka gaishe ta ko ka rinka mata dubala ko ka rinka ka koma ɗan cali-calinta ko makamancin haka ba.
A'a, ba wai ka durƙusa ba.
A'a. Abin da ake so shine nuna akwai bambanci sauran.
tsakaninta da ragowar matan.
Ka gane ko? Ta aiki, ta furici, ta kowace siga.
Wannan ma ai farilla ne.
Hatta kallo.
Ka gane ko?
Wannan farilla ne.
Misali, dukansu mata ne. Kowace tana ji ita mai kyau ce. Duk mace tana ji ita mai kyau ce.
Ai ba mace mummuna sai kin cika mai da kanki mummuna.
Ta yi kwalliyarta, ta yi tsaftarta, ta yi tsaf. To amma ya za ka zo ka ce
Za ka musu kuɗin goro.
dukanku kun yi kyau? Ai abun bai ka gane ko?
A ba sai kuma
Abun kamar bai ba da ma'ana ba bayan kai akwai wacce zaɓaɓɓiya ce a wurinka, amma ka ce dukkan kai gaskiya kun yi kyau sosai.
Ma'ana ba,
A to sai dai in za ka bambance ka ce musamman ma wance. Ka gane?
Ai in ka ce kun yi kyan nan ma ka ɗauko rigima.
A ai ba zancen ma wani musamman, kawai ke ɗin ita kaɗai.
Ai ka ma ɗauko rigima.
Idan ya zama na cewa kakan ɗan haka tirtir, ka ce kun yi kyau sosai wallahi, amma musamman ma wance duk ta fi ku kyau.
Amma ba wadda ta kai ga gimbiya ta.
Yauwa, amma ba wacce ta kai kyakkyawa ta kyau.
Ta kai kyakkyawa ta kyau.
To kaga, to haka ake nufi. A lokacin za ta ji kamar lila ta ake.
Haba. Kamar an mata sufurin ta ya sama fu.
Yauwa, saboda daɗi shine abin da ake nufi.
To duk da haka dai da
Gwari-gwari kenan, Hausa Hausa.
Shamsiyya ta tara hujjoji.
kai kalaman naka da shi ma kalaman likitan, ina ganin duk inda za a yi dai, ko za a yi ko ba za a ba, musamman idan za a yi, ya zama na cewa ka san wacce za ka yi waɗannan, ta san wace ce ita, ƙasaitacciyar mace ce. Dan kai ma a matsayinka na namiji ba za ka zo kai ta wani irin wannan kambamawar da waye a wadda bata san kanta ba, wadda kowa zai zo ya gaya mata haka kuma ta faɗin rai. Saboda haka sai ka tsaya ka tantance wace ce ita, ta cancanta ko baka cancanta ba. Idan har ta cancanta, duk abin da zaka zo ka mata, ita ma za ta yi ƙoƙarin ta nuna wa duniya cewa kai ma na daban ne.
To, kamar yadda kuke maganar ƙasaitacciyar mace, a namiji ma akwai ƙasaitacce.
Ba zancen wani wannan. A'a to da
Za mu zo.
Ka je
Za mu zo doguwa.
za ai ba mu zo kan shi.
Doguwa za mu zo.
misali, ba wai yawan surutu shi yake sa ka tafi da
A
Ba
zuciyar mace ba.
ina
shi ba ne.
A'a.
Ba shi ba ne.
ina ina ai surutu ba shi.
Akwai malamai suna cewa mafi kyawun zance shine wanda aka takaita shi
Aka taƙaita.
Aka takaita shi.
kuma ya amfanar.
Me tarin ma'ana a cikin shi.
Wani in ya zo kalma ɗaya, biyu, uku zai ɗaga ta ya tafi da ita sama ya sallama ya bar wurin.
Shikenan duk wanda zai zo daga baya ya rusa shi.
Shikenan.
Ai wannan tarin surutun ba shi ba ne ba.
Ka gane ko? Wani kuma za a yi ta surutu, aike mazirarin zubewar daga nan sai a zube gaba ɗaya, sai ya zubar da komai.
Ya zunzurutun. To ga wani nan da turo wani sako, duk da dai shi ina ga kamar bai fahimci abin da muke magana kai ba. Aminu Indiya da ke unguwar Yakasai ya ce akwai shi a ra'ayinsa akwai yi wa mace alkunya kamar Ummu Abdallah, Ummu Aisha, Tawan, Mai Shams, To ai wannan ina ga duk abu ne da an riga an shiga an tsunduma cikin soyayya, wannan abin zai biyo baya ko kuma sai an kai ga yin aure ma.
Duk inda ma ka ji an ce umma, ai kun riga kun bayyana sirrin ku cewa gaba kuna fatan ku kasance ma'aurata.
Yauwa, amma wannan muna magana ne akan dafaffiyar soyayya da take dafa jiki ba tare da ka ce ina son mace ba.
Dahuwar dambu kenan.
Eh,
Ba a zuba ruwa ba.
ba a zuba ruwa ba, amma zai lugu. To irin wannan soyayya muke magana.
Zai lugub.
Saboda haka dole zaka nemo wani suna na daban na musamman wanda zaka kira ta da shi bayan dukkanin matakan da muka faɗa daga na farko zuwa na bakwai. Abu na takwas shine akwai suna da ake so ka canza mata daga sunanta na gaskiya zuwa wani sunan wanda ba zai nuna soyayya kai tsaye ka nuna cewa ina son ki ba, amma zai sa wa tunaninta wani nazari da cakuɗewa cewa to wannan abin da akwai wani abu a ƙasa.
Akwai wani ai ko sunanta ne
An zo wurin.
An zo yawa,
misali, wai mai misali ko irin a ce mai suke
Kawai ka faɗa ka huta.
an zo, eh, an zo, in faɗa an huta kawai,
ce mata.
Yauwa, an zo gurin.
an zo gurin.
Eh.
Eh, ko ki faɗa ko ka faɗa, an dai zo ka gane cewa soyayya muke kawai.
Eh, kowa ya san kowa.
Bari mu gayyato Abdul Zango a cikin waƙarsa mai taken Sweetie. To to Sweetin.
Sweetie kenan. Eh.
Idan muka dawo kuma insha Allah za mu ba jama'a dama domin shigowa cikin wannan shiri domin ba da gudunmuwarsu, alabashi mu ji irin tasu fahimta akan wannan shiri da muka gabatar tare da Uncle Doguwa da ita Malama Shamsiyya Abdullahi ne fa da ce mu.
Ki dawo mu sake kulla soyayya. Na so ki, ƙauna na baki, komai kin kace kina so in miki, to me gare ni kika daina sona? I go die for you idan kin kake ni. Haba sweetie, kin daina nema na, me yayi zafi kike goge sunana? A DP kin daina ɗaura ko hotona, a Insta ma kin yi unfollowing ɗina. Idan laifi na ki mai da ni hanya, sweetie na zo mu gyara
To a gaishe da mawaƙi.
Shi zai gane cewa laifin ya ko ba laifin ya ba. Ai kowa ya gyara ya sani, ko ya ɓata ya
Kowa ya ɓata
Kowa kuma
sani.
ya.
Saboda haka Abdul Zango yake ko?
Ka san a soyayya akwai irin
eh, Abdul Zango.
To Abdul Zango, in kana jin mu, kawai ka je ka bata haƙuri.
wannan.
Kawai ka yi laifi.
Kawai ka yi laifi, ba yadda za a ta goge sunanka, ta goge lambarka, a DP ta daina sawa, a duk inda take sa ka ta daina.
Kawai ka eh.
To kawai ka je ka durƙusa ka ce ka tuba, ko ma me aka yi dai ka tuba, kan ma ka bincika laifin da aka yi.
Ka san wani mutum ya ce duk lokacin da ka zo za ka yi sulhu a tsakanin mutane ko waɗanne iri ne,
Eh.
musamman ma'aurata, idan ka zo ka ce sai ka ji ba'asin kowa ya faɗi laifin da aka yi masa, to ba za a sulhunta ba.
Eh, ba za su sulhun cikin nasara ba. Eh.
Idan ka zo kawai ka ce musu koma mene a matsayin ka na babba, kawai komai ya wuce, kowa ya gyara abin da yake, ka sa sharuɗa kawai na gyaran, kowa ya bi dole.
Yauwa. Yauwa.
Amma in ka ce sai ka ji ba'asin wannan, ka ji ba'asin wannan, to
Yauwa, to
To,
ƙarshe kafin a gyara
akwai matsala.
kowa mai gaskiya ne,
ɓanna ma za a yi. Kowa mai gaskiya.
Kowa zai ƙoƙarin sai ya kare kanshi.
saboda haka kawai gyara za.
Saboda haka Abdul Zango, ka je kawai ka ce kana nema a yi haƙuri.
Wanda ma yake soyayya a halin yanzu, eh, ko baka sani ba.
Yauwa. Ko ka san laifin da kai ko ma wane ne, ba Abdul Zango ba kawai.
Eh,
Duk wanda ya ji ta daina yi masa ɗaya daga cikin abubuwan da take masa na nuna soyayya da ƙauna, kawai ya san ya yi laifi.
eh, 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 eh.
Ko bai san laifin ba kawai ya yi. Kar ma ya bincika sai an gaya masa, a daga baya bayan an shirya ana walwala ya san laifin da ya yi.
Eh, sai
A tuno me ya faru ya aka yi.
Yauwa.
To wannan waƙa ta ba da ta da ya kamata. Ina ganin lokaci yayi da ya kamata mu ba jama'a mu ga minti 10 da ya rage mana domin su shigo mu ji irin tasu gudunmawar a cikin wannan shiri na likitan masoya da muka tattauna tun daga misalin ƙarfe 9 har zuwa daidai wannan gaba. Za a iya kiran ma kan lambar waya 07044440947 ga maza kenan, wato 07044440947 ga maza. Mata ku za su iya kiran ma kan 09098993131, wato 09098993131. Akwai kuma lamba ta turo mana da rubutaccen sako akan 07015038751, 07015038751. Dukkanin kafofinmu na sada zumunci suna nan, za a iya tura mana da sako ta ɓangaren, insha Allah za mu karanta matuƙar lokaci ya ba mu dama. Yanzu kuwa ina ganin Malam Abdullahi, saurari wannan mu ji da muke tare.
To, salamu alaikum. Barka dai, da wa muke tare?
Ina magana Nura Ji Ahmad.
To Nura, barkanka da zuwa. Menene gudunmawarka a cikin wannan shirin?
Gaskiya ni gudunmawa ta kai fatan alkhairi ne.
To muna godiya.
To ni ban ma dai ji abin da ya ce ba.
Sai yi gudunmawarsa yana fatan alkhairi.
To muna godiya. Na ji magana ce kamar ko bacci yake yi ne? Eh, magana ce kamar ta kasai ta kasai ta ake yin ta. Bari mu ji wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikas salam wa rahmatullah. Barka da asuba.
Yawa, barka da aiki likita, barkan ku da wannan lokaci.
To da muke tare a gurguje?
Masha Allah, Mutaka MTK daga nan Shawu, karamar hukumar ta kai da ƙungiyar Aidan Allah.
To malam Mutaka, ina gudunmuwarka?
Masha Allah, to gaskiya likita, kusan zan ce tunda ake tattaunawa a cikin shirin likitan masoya ba taɓa ɗauko maudu'in da ya tsumma masoya sosai kamar magana akan da soyayyar nan da ba a furta ba. Saboda kaso mai yawa daga cikin samari yanzu kamar za ka ga cewar wannan soyayya ce suke yi. Kuma amma fa gaskiya ana samun matsala domin kaso mai yawa akan aurar da wa'anda suke so ba tare da sun samu zarafin furta musu cewa suna son su ba.
Su ne masu fi yawa.
Haka suke tafiya da wannan su gaskiya 'yan mata sun fi maganar gaskiya. 'Yan mata da yawa saboda kasan har yanzu ma mata kaso mai yawa ba sa iya faɗawa maza cewa suna son su.
Idan Allah ya sa ka bibiye mu mako mai zuwa, insha Allah wannan ɓangaren da muka taba na ɓangaren namiji ne wanda za ki gane yana son ki ana soyayyar. Mako mai zuwa kuma su ma matan za mu buɗe aiki, za ka ji nasu.
To ba matsala, Allah ya kai mu. Gaskiya likita, za mu ci gaba da kasancewa da kai. Mutaka MTK daga nan Shawu, karamar hukumar ta kai.
To muna godiya matuƙa malama mutaka, wato malam Mutaka da wannan gudunmawa taka.
To akwai dai tarin saƙonni da suka fara shigo mana. Wannan ya ce, antin masoya, wannan shirin ya yi daɗi tamkar dan ni kuke shirin, domin ina da yarinyar da nake so amma ban faɗa mata ba. Kullum sai dai yabo domin wato soyayyar dan farko abin da nake ce mata Sa'adatu, ya dai canza mata sunan maimakon wanda ake gaya mata, in ji kawu kenan, kawu daga can babban layi.
To kawo, ka yi abin da ya dace kafin lokaci ya ƙure maka. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam.
Mai magana Imam Mai Shago, Unguwa Uku bayan Depot.
Na'am.
To a gaskiya na ji daɗin wayannan shawarwari da kuke bayarwa. Kuma a gaskiya shirin nan yana matuƙar ba mu gudunmawa wajen gyara soyayyar mu. A gaskiya babu abin da za mu ce muku likita kai da wannan kuma likitanniya. Sai dai kuma
Da kuma oga kwata-kwata.
Yawa, sai dai kuma Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Imam Mai Shago, Unguwa Uku bayan Depot, ku tashi lafiya.
To muna godiya matuƙa da wannan gudunmawa taka. A malam Dogo, ina ganin ga wannan, bari mu ji da wacce yake tafi.
To salamu alaikum.
Ina muku fatan alheri.
To dawo muke tare?
Kana tare da Shamsu sai ya tsorai ƙarshen waya.
To ka saurari shiri, muna fatan jin gudunmawa daga gare ka.
Irin wata gaskiya abin da kuke faɗa muna amfanuwa da shi, muna jin daɗi kuma. In muna fahimta sosai wallahi Allah. Yau na fara shiga, ina yawan bibiya ba na samu na shigo.
To madalla.
Isa na ji daɗi sosai, ina farin ciki sosai da wannan shirye-shirye. Na da ina saurara kuma na ƙaru. Na amfana, na gwada kuma na amfana.
To mu ma mun ji daɗi kuma da fatan za a taya mu da addu'a.
Insha Allah.
To ga wani saƙo Kamal wanda yake cewa, salam likita da abokanan aiki, gaskiya na shiga soyayyar aikace. Kuma ni in zan kira ta da suna ina kiranta da suna kyakkyawar halitta. Sako daga Umar Aliyu Yan Audu da ke ƙaramar hukumar Gaya. Umar Aliyu Yan Audu, mun ga sakonka kuma muna
To Sadiku Washa baban soyayya da kuma Ibrahim Ira kenan daga can gyaɗi-gyaɗi, mun ga sakonnin fatan alkhairin kuma na kuma godiya.
To a dandalinmu na WhatsApp, Shamsiya, akwai saƙonni ne?
Wannan ya ce tabbas irin soyayyar nan tana da tasiri sosai wallahi, saboda za ka yi ta tunani saboda bai furta miki ya ce yana son ki ba, tabbas akwai shauƙi a cikin ta, in ji Dr. Jamila kenan daga dandalinmu na WhatsApp. Sai wannan Abba Muhammad Jalla Dawaki ce muna godiya da ƙara mana haske da ake yi, fatan mu masoya a riƙe gaskiya a kowane lokaci domin wannan shirin naku na masoyan gaskiya ne.
Ka san shi Abba Muhammad Jalla yana da ƙoƙarin yin rubutu.
Akwai
Akwai ƙoƙarin yin rubutu da tsara abubuwa. Na ga wasu rubuce-rubuce da yake a dandalinmu na Facebook ma, abin da yana ba ni sha'awa matuƙa da gaske kuma yana da ma'ana.
An dai dangwala masa lamba kenan.
Na dangwala masa lamba. Na dangwala masa lamba. Malam Dogo, ga wannan.
To salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da warhaka, da wa muke tare?
Sule ne daga Zuro.
To Suleiman, ka saurari shiri, muna jin gudunmawa daga gare ka.
Hello Suleiman.
Shiri yayi.
To alhamdulillah Suleiman, layinka yana ɗan katsewa kamar baka cikin gurin da yake da yanayi mai kyau. To muna godiya. Ga wani sako da yake cewa salam, gaskiya likita mun ji daɗin yadda ake gabatar da wannan shiri kuma yana amfanar da mu sosai. Sako daga Isa Umar Sharaɗa Rinji.
To bari mu tafi ga layin waya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To yau dai maza sun riƙe layin nan gam. Na ga mata kuna ina ne? Ku kirawo la 09098993131. Ko da yake kasan na san mata suna ta korafi sun ce dama wannan shirin da muke na wannan 'yan makonnin wanda za a tsaftar da su ne. To ban sani ba ko fushi suke yasa ba sa kira. Assalamu alaikum.
A maganar soyayya ba a zabtarwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da asuba.
Kamar kunna tare da doguwa da kakata nan mai sauraro a daidai wannan lokaci ina mana.
To muna godiya da muke tare.
Sunana Sadi mai katin waya kuma ina kiran waya daga nan unguwar Brigade.
To Malam Sadi, a gurguje ina gudunmuwarka?
A gurguje gudunmuwa ta ita shine gaskiya kun ɗauko bututuwa wanda ku tattauna a kan soyayya. To amma ni abin da ya ja hankali na shine musamman akan yadda za ga cewa namiji yana ƙoƙarin cewa kamar da kuka yi magana cewa me yasa maza ba sa ko kunya suke ji su furta mata cewa suna son su kaza kaza kaza. Dukkanin gaskiya akwai wani abu wanda ya kamata za su sani shi ne. Kusan ni irin wannan abun ma zan ci ya taɓa faruwa a gabana. Kusan za ga cewa mace kawai waya za ta ɗauka ga ta kira ta zai ci ƙawayenta bara ki ji abin da zai ci. To kun ga duk irin wannan abun ya kamata ma a ce amma ɓangaren soyayya a ce akwai wani sirri wanda ma bai ma kamata a ce wani ƙawayen ki ma wani sirri ba. Idan haka gaskiya ya kamata mata su dinga ƙoƙari suna kiyaye irin wannan abubuwan.
Malam Sadi mai katin waya, duk macen da ya ga tana irin wannan ka cire ta daga cikin kasaitattun mata.
Gaskiya ne.
A taƙaice kenan.
Ga Abdul Hashim wato Abu Sadiq ya ce salam likita Dogo da antin Shamsiya, gaskiya kun ba mu makaman yakar fatattakar zuciyar mata akan soyayya.
Kawai shi ne da Hausa.
Tabbas inda za a yi amfani da wannan abubuwan kalmar so za ta rabu tsakanin masoya, za a samu soyayya mai inganci.
A ji tsoron Allah.
Haba Abdul Yasar, ka iba da zafi. Ai in ka riƙe makaman sai ka yi amfani da su yadda ya kamata, ba wai ka je ka fatattake ta ka kuma mata raga-raga.
To nan ma dai wasu da suka biyo ta barauniyar hanya ya ce salamu likita, barka da aiki, muna nishadantuwa ƙwarai da gaske, Allah ya ƙara basira, amin. Sako daga Usman mai kemis da ke Kurna a filin parking. Wannan kuma ta ce salamu alaikum, ina son ku ja hankalin matan da zaka ga saurayi yana musu iya ƙoƙarinsa, amma da zarar ɗan rashin abin hannu ya same shi sai a juya mai baya. Don Allah a daɗa jan hankali, don wallahi akwai ƙawata ta ce wa saurayinta ya siya mata waya, ya ce ba shi da kuɗi, sai ta ce ya ta bar soyayya shi. To daman Dan abin hannunsa take son shi.
shi ma ya barta.
Allah ya taimaka. Sako daga Sadiya.
Mun faɗa ma tun daga farko ai za a ta
wato layin Maude.
Ai, mun yi shiri akan wannan kwanakin baya.
tambayar ka abin hannunka ake so kawai.
Ba akwai wanda ya turo da sako ba labarinsa shigen irin wannan.
Kwarai da gaske.
Muka ce masa me?
Shi ɗan takara ne ko?
Shi ɗan takara ne.
Bai ma san cewa takara ya faɗi ba.
Kawai ka sa giya.
Daga fidda gwani ya faɗi shi.
Yawwa, ka sa giya.
Wannan kuma daga to wannan ta cikin gida ce.
Ok, ta cikin gida ce.
Shugaban Shugaban, a'a, ba wai ita hajiya ta cikin gida ba.
Na
Shi dan nan shugaban sashen farin jini na wannan gidan. Ka san Duk gidan nan ka sa akwai wanda sashen sa yafi ko ina farin jini.
Eh, a'a, na gano gaskiya. Ba wanda yake kin wajen nan.
Yawa, ba wanda yake kin wannan guri. To shine ya turo da wani saƙo ya kira ni da ango mijin amarya.
A'a.
To ban sani ba ko aure zai mu.
To wa sani.
Abin ya so kenan.
Kuma shi bai san na yi huɗu ba ne?
A to ai Bayani.
Ka yi mana bayani ne in mun fita.
Shi bai san na yi huɗu ba ne? Zai ce wani ango mijin amarya?
Za ka yi mana bayani yadda ya kamata. Wannan ya ce da farko ina ce mata Sa'adatu sa'ar mata, gidan da ba sa'a. Gidan da ba sa'a ba sa'a, a haka dai ta fara so na har gashi na kai kuɗi, in ji kawu gyaɗi-gyaɗi. To kawu. Kaga shi yadda ya canza sunan kenan.
Eh, to idan kuma Shamsiya sunan tafi me za su kenan?
Irin Shams ɗin nan ko. Shi ya san me zai ce ai daidai da bakin
A gashi da kin faɗa. Tana kan asi wato irin Shams ɗin nan.
Irin Shams ko kuma ce ya kuma ce siya.
Shams. Siya siya ba eh.
To muna godiya matuƙa, lokacin take da tun labarai yayi, ina ganin sallama to
Kafin nan akwai saƙo.
To.
Malam Ibrahim Malam Ibrahim da ka daina zuwa yi masa gaisuwa.
Wanne kenan? Allah tuba nake. Shayin nan ne yanzu kamar an daina shi yasa ni daina zuwa. Ka san ni shayi ne yake kai ni.
Eh, to ya ce a gaishe ka. A gaishe da likitan Kuma shi har yanzu yana nan yana lalubawa.
Likitanniya. To a ce yana Ta nawa?
Yana lalubawa.
To muna godiya matuƙa daga Samara Ibrahim.
Sana Akwai ƙanwata, ban san ma'abociyar wannan shiri ba ce.
Na'am.
Abida.
Na'am.
A gyaɗe-gyaɗe wasu Shamsiya.
Eh, a'a, to kuma ai ka tona asiri.
To ai sai da na je sai na ji ana ce min ashe baka da lafiya. Na ce ba da lafiya. Ya aka yi kika san ba da lafiya? Wai ai a shirin likitan mace ta duk sati tana ji.
A rediyo.
Na ce a to lallai ke ma kin biyo hanya kenan. To da fatan Allah Ubangiji ya sada mu a mako mai zuwa.
To ina ganin haƙuri za a yi mana da maimaitin saƙonni.
cikin ƙoshin lafiya.
Na ga Shamsiya ya taso take ta yi labaran nan. Gwara in ba ta waje ta karanta labaran ta kai tattu alabashi mako mai zuwa idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9 na safiya za mu dawo domin gabatar da wani sabon shirin na likitan masu. Yanzu kuwa madadin shi Abdullahi Sani Doguwa da Shamsiya Abdullahi Nefa, sunana Kamal Umar Kurna nake cewa sai da mako idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.